Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam, an lafiya.
Lafiya kala, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana magana da Hussein Sayyidi Hussein.
To barka da Malam Sayyidi.
Yau an lafiya, ya hidima?
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah.
Na ji kana ta karatu, alhamdulillah.
To masha Allah.
Sai dai ina da abun magana da abun a karatun da ka tattauna, ina da abun cewa.
Tambaya kake da shi ko kuma mene?
A ina da abun cewa na karatun da kai.
Eh to ai shine nace ma tambaya ne ko kuma wata aya ne ba a karanta daidai ba ko hadisi ko wani abin nan.
Ya tambaya ne kuma da ƙarin bayani.
To masha Allah, ka fara gabatar da tambayan sai mu je karin bayanin.
Yawa, to tambaya ta farko da Allah aka maka Allah ka yi haƙuri.
Na'am.
Fahimtar da kake karantarwa yanzu akan Malam Shari'a Idris da yayi na ba neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kana ji?
Na ina jin ka.
Yawanci da Allah yana da wani magabaci da ya faɗi irin wannan magana ko kuma shi ne ya faɗa a wannan kaɗai kenan.
Jayyid, bari baka amsa akan wannan.
To ba na amsa.
Na'am. Duk da tambayan kan kamar ta dan fita akan topic ɗinmu, amma ansa zan baka a takaicen takaitawa. Kan cewa shin yana da wani magabaci da ya ce baya neman taimakon Allah a lokacin musiba sai abin nan? Magabacin shi na farko shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine magabaci na farko. Allah kafin kawo inda shi annabi aka ce ya faɗa, ga kuma shi kanshi yana cewa wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan wato zaka roka, zaka tambaya, tambayi Allah. In zaka nemi agaji, nemi agajin wato nemi agaji wato Ubangiji. Sannan Allah ce iyyaka na abu, afwan, iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai ya Allah, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman agaji. Kenan ba wani wanda muke neman agajinsa sai kai. Sannan Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wake cire wanda ke cikin halin kakanaka idan ya shiga cikin halin kakanaka yi bayan shi? Da haka Annabi Muhammad da sauran annabawa su ne magabatansa. Ga can Annabi Nuhu lokacin da ya shiga halin kakanaka da muka faɗa, ya ce rabbi anni maghlubun fantasir. Bai tsaya akan dabaransa ko wani abun nan ba, ce ya Allah, ni fa an rinjaye ni, ba zan iya ba, ka agaje ni. Haka na Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi wuta ya ce wato hasbi Allahu, afwan, hasbi Allahu. Tsaya an karasa, zan baka dama, zan baka dama.
Afuwa, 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 kai
Ai magabaci ka ce ka kawo ko magabaci ka ce?
haƙuri, ka tsaya, kai haƙuri.
Na'am.
Afuwa ne kuma kai haƙuri, kana ji?
Na'am.
Da Allah wannan ayoyin da ka kawo ai gaba ɗaya ana magana ne akan kafirai, ana kan wasu, ba irin wannan hujjar nake so ba. Ina son hujja ne akan wani sahabi.
La, kar ka ce akan ka ji, tsaya.
Ina zuwa.
Na'am.
Ina zuwa, ina son wani sahabi ne da ya fasara iyaka na abudu ko kuma wannan hadisin da ya kawo ya ce don haka ba ma neman taimakon manzo Allah kamar yadda malamin ku yayi akai. Kawai ni hujjar da nake so kenan.
Jayyid, yanzu ba
Amma wannan ayoyin da kai kawo mun ayoyi ne da ake gaba ɗaya ba ayan da duk ayoyin nan na wanda ana kafa wa kafirai hujja ne.
akan kafirai ne. Jayyid, to yanzu tambayan da zan maka, iyaka na abu da iyaka na sayin, fassara min ita.
Kana ji malam?
A'a, fassara mu, ai ka ce fassaran ba daidai ba ne, akan kafirai suka sauka ayoyin. Fassara min iyaka na abu da iyaka nasta'in.
Ni ba maganan ba dai Ba maganan ba dai na ce ba, kana ji?
Ina ji.
Dan Allah da Nabi ni ce maka na yi a cikin sahabbai kaf akwai wanda ya taba iya ya fasara irin na malamin ka abin da yayi.
Ina ce maka ga annabawa, ina ce maka ga annabawa, kai kana ce sahabbai, ana ce maka ga annabawa.
Gashi.
Sahabbai duka sun yi imani cewa ba a neman agajin annabi a lokacin musiba sai Allah shi kadai. Duk sahabbai ba wanda ya saba wannan, babu wanda ya saba.
Afuwa malam, afuwa, afuwa,
In kuma a tsaya, tsaya ka ji, in kuma akwai wani sahabi ɗaya da ya ci nemi agajin annabi, so kawo min shi.
afuwa akan maka malamin ko ba cewa
A'a, a yanzu misali in akwai sahabi ɗaya kawo min, kamar ijma'i ne na sahabbai ba a roƙon kowa sai Allah. In kuma akwai sahabi ɗaya da ya taɓa roƙon annabi bayan mutuwansa, wani musiba zai faɗi akan abin hawansa ko ta musiba ta wuno masa, ya roƙi annabi ya nemi agajinsa, kawo min shi.
Ina zuwa akan maka Allah kana da akwai magana fa.
Ai ka bani. Na'am.
Eh.
An samu wannan tambayan, shin akwai wani sahabi da ya taɓa barin Allah ya tafi gurin annabi ya roƙe shi? Ba na ansa, an akwai ka ce mu akwai.
Kana littafin Ashifa?
Ina da littafin Ashifa.
Eh.
Ina da littafin Ashifa.
Ko kuma ku da wannan baya zama muku hukunci a kai saboda su ba su da shi ba, amma idan suke
A'a, mun yadda, tsaya ka je, mun yadda da Ashifa na Qadi Iyad, mun yadda da shi.
Me kake so ka faɗa?
Wala ba ka yarda da shi ba, wasu ba ka yarda da shi ba, ko kwana na ga malamin kai ba, amma ni ka san me nake so na ce, so nake kama wani magabaci ɗaya da ya taɓa fassara.
To a yanzu kai ma kai ka an samu tambaya na cewa ne ka kawo mun sahabi ɗaya da ya sake Allah ya tafi gurin annabi bayan mutuwansa ya ce annabi kare ni, annabi ba ni kaza, annabi ba ni lafiya. Kawo mun sahabi ɗaya tak. Ai ne yanzu annabawa na kawo maka wanda
Amma ba aka maka Allah kar ka manta malamin kawai ba ya ce in ya shiga masifa ba ne kawai ba na neman taimako.
ajiye malami na a gefe, ji, ajiye malami na a gefe, mu tattauna da kai a ilmance. Ajiye malami na a gefe, ajiye fatawansa a can gefe. Yanzu so nake mu tattauna ni da kai. Tun da na faɗa na ce min ka kawo min yin da wani sahabi ɗaya ne mai agajin annabi bayan mutuwansa, sahabi ɗaya tak ko tabi'i na.
Ai kai na soma tambaya, kai na soma tambaya ba ka bani amsa ba, kana cewa ni in baka.
Ani na baka ansa ai. Na ce duka magabata tun daga kan annabawa duka sun yi imani ba a neman agajin kowa. In an ce kowanne annabi Muhammad ya shiga sai Allah a lokacin musiba. Akwai ansan da kake nema bayan wannan? Kowa ba a neman kowa agajin annabi Muhammadu, ba a neman agajinsa. Annabi Ibrahim ba a neman kowa, kowa min dunillahi. Wa man adallu mimman yaɗu min dunillahi. Allah ce ba wanda ya kai shi bata wanda ke roƙon wani koma bayan Allah.
Kana
Da haka duka annabawa sun shiga. Ne yanzu na an sama tambaya, kai da zaka amsa mun tambaya na, shin akwai wani sahabi ɗaya ko wani tabi'i da ya je roki annabi bayan mutuwansa ya neme shi buƙata ko kuma ya nemi agajinsa?
ji na? Kai haƙuri, kana ji?
Na'am.
Ni ba maganan ba mun kai ai maganan ma ba su je nisa ba.
Yanzu kana da ansa na ko baka da shi? Kana da ansa na ko baka da ita?
Kawai amsa ka ba da amsa mana, kai na kuma tambaya ka tambaya kana jefo mun tambaya.
Ai na baka ansa na. Na baka ansa ai. Na baka ansa, na ce maka ba wa
A ni ba wallahi ba ka amsa ba. Wa muke bi ba nawa Muhammad ba?
Jayyid. Eh, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi muke bi ko?
Shi muke bi. A matsayin annabi ba abin bauta.
Kafin mu zo akwai zuwa
Sai ka ji, shi muke bi a matsayin annabi ba abin bauta ba. Bauta ta Allah shi kadai ne, ba a bauta wa annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ba sa'an Allah ba ne, ba abokin shi ba ne, ba abokin shawaran shi ba ne.
malam yana
Ka yadda da haka?
ma na yadda aka maka lana magana ko ba ma guji ya san Allah ne yake yi ba wai annabi ba, amma ba maganar na tambaye ka ba.
Ka yadda da haka? Jayyid. Masha Allah. Jayyid.
Kana bi?
Ina ji.
Ni tambayar da na maka kawai a cikin bayan Allah da suka wuce sahabbai da su waye, dan Allah ko wanda taɓa irin wannan ya zo ya jero su bayan Allah ya ce ba ma neman taimakon manzon Allah, kawai ka ce eh akwai, ga hujja ga wannan, ko kuma aya da kake ta fassara min za ka iya kawo wani da ya talifi akan wannan ya ce ai magana ne ba a neman taimakon manzon Allah kawai kai tsaye ce wannan ɗin kawai.
Fahimci jayyid. Ka fahimce ni da kyau, in dai gaskiya kake nema insha Allah za ka fahimta.
To fahimta.
Ba a wannan namatin da kake ba a haka ake wato fahimtar addini ba.
Eh.
Abin da ya kawo maganan da ya kawo dalilin ta, idan misali kana magana akan dakta da ya ce baya neman agajin Inyasu Tijjani, ya ce annabi ma baya neman agajinsa, ƙarshen magana. Idan aka wannan siyakir maganan san kake bayani akai, abin da ya kamata ka tambaya shine miye dalilin ta da ya ce baya neman taimakon annabi. Amma wai ka ce a kawo maka wani sahabi wanda ya faɗi irin wannan magana, kai ba yanzu na ce ka kawo min wani sahabi ɗaya a irin maganan kan da ya ce, wato ka kawo min sahabi ɗaya da ya ce wato da ya roki annabi ba mutum, ka ga kawo min. To amma idan ka ce dalili shine Allah da ya ce ba wa man yada min dunillahi, wato wanda ya kasance yana roƙon wani koma bayan Allah, min dunillahi, annabi ya shiga ko bai shiga ba? Tsaya mana, annabi ya shiga ko bai shiga ba? Tsaya. In aka ce mai roƙo wani koma bayan Allah, annabi ya shiga ko bai shiga ba?
Ina son tambayi malam, ina zuwa, ya shiga. Ina son tambayi malam.
Jai a ina kafin ka yi tambayan zan barka ka da ai na barka, zan barka ka ci gaba da tambayan ka. Da Allah ce amman yujibul mutarra, tsaya. Da Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa yake ansa wanda ke halin kakanaka idan ya roƙe shi?
Wa shi suwa?
Waye ne? Annabi ne ko Allah? Ba na ansa, annabi ne ko Allah?
Ai na goma Allah mana.
Annabi baya ciki, baya ansa wanda ya shiga halin kakanaka yi, ka yadda?
Eh.
Annabi baya ansa wanda ya shiga halin kakanaka yi, ka yadda?
Ban gane baya amsawa ba.
Idan mutum ya shiga halin kakanaka yi, mutum annabi baya cikin wanda za a kira shi ya ansa, ka yadda da haka?
Eh.
Allah ne.
Na yadda da haka, na yadda.
To maganan ku ta koma iri ɗaya na Dr. Idris. Abinda maganar shi ke dake, abin da maganar shi ke ne, ah, ya ce baya neman.
A ba wala ba ɗaya ba.
Yanzu karanto mun maganar sa gabaki ɗaya, karanto mun maganar yanzu, faɗa mun maganar sa, faɗa mun maganar sa,
Malam ya yi kuskure, kana ji aka maka Allah dan tsaya ka ji. Tsaya ka ji aka maka Allah. Dan tsaya.
karanto mun maganar sa, maganar da Dr. Idris ya faɗa.
Aka maka Allah dan tsaya yanzu kana
A ai yanzu tunda ka tsaya akan maganar, so nake ka karanto mun maganar, kawo mun maganar a yin da ya faɗe ta, sai mu ji ta dace da wannan ayin ko bata dace ba.
Da Allah dan tsaka kallon, yanzu kai a fahimtar ka malam ya kuskure ko bai ba? Kawai ba na amsa.
Bai kuskure ba, maganar da ya faɗa ita ce addini.
Bai kuskure ba.
Kana saba wannan maganar ka zama arni. Ni a guri na duk wanda ya saba wannan maganar ma kafiri ne, ba ma musulmi bane. Wannan shine gaskiyar magana.
To ina ba
Yanzu cewa ne tsaya mana ka ji, a yanzu tunda ina kana so mu tattauna akan maganar ne, ina so ka kawo mun maganar gabaki dai abin da ya faɗa, sai mu ji ta dace da wannan ayoyin ko bata dace ba.
Yanzu kana
A'a, ka kawo mun magana. A yanzu ina ga tunda za mu yi mana Malam Shamsu, maganar nan tana kusa, kana da ita?
a
Dan dubo ta.
kana ji akan kallon?
Ina jin ka, in dai har bata dace da waɗannan ayoyin ba sai na ce ka kawo ta sai mu ji.
Ina zuwa yanzu gobe, misali gobe yanzu na zo na almajirai sai na karanto musu irin abin da Dr.
Na'am.
Biwan Tanshi ya faɗa. Idan na faɗa tauhidi na kare kenan haka, ko ni na ƙara mai tara kuskure ba na
Na'am. In ka kara maimaitawa ba kai kuskure ba, magana ce ka faɗa ta gaskiya ƙwarai da gaske.
ban kuskure ba. Yanzu
In na ce ba na neman agajin kowa sai Allah shi kaɗai, har Annabi Muhammadu ba na neman agajin shi a lokacin musiba, ka faɗi tauhidi, ka faɗi magana wanda take da bayan Qur'ani da hadisi, ba rashin kunya wa Annabi bane, ba su wal adab wa Annabi bane, ba wani ɗa da ya sai kara wannan maganan da ilimi, sai dai kuma ka zo kai kwatance kwatance ka da magana. Kuma alhalin a cikin maganan ma sai da ya ce, Aisha sa na ce ka faɗi maganan da ya faɗa duka. A cikin maganan ma sai da ya ce eh, annabin Allah ya zo mana da alkhairi, ya zo mana da abin nan, amma dan mutum ya zo maka da alkhairi ba shi ya nuna ka bauta masa ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ka sauka akan wannan maganan doranta ma wallahi barin musulunci ne.
yanzu su Baffa Hotoro kenan su ma
Maganan da su Baffa Hotoro da suka faɗa daidai ne, ba su wul adab wa annabin Allah a ciki.
ba kuskure ba ne.
Ba kuskure bane, ba su wul adab.
Aka ba ku tsoron Allah, ku daina kuna yin takiya ba kuna ɓoye abin.
Masha Allah, ina ga dai tambayoyinka sun kare, za mu ɗauki kola na gaba. Akwai masu kira suna ta abin nan, afwan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salama karan Allah ya gida.
Alhamdulillah, lafiya dan uwa, da wa muke tare?
Ya dare, kana magana da Bashir ne.
To barka dai Malam Bashir.
Ina sauraron wannan, ina bibiyan ku a layi, amma dai har yanzu ban ji amsar tambayar da wani malami yake ta maka ba dai a
Wata tambaya ce?
Hello?
Hello, ina jin ka dan uwa, wata tambaya ne wani malami ya mun?
Yawa, ina ƙara tambaya ne akan wannan tambayan da wannan malami ya maka yanzu. Shi dai ban ji amsar ba, nake so in ji ƙarin bayani akan amsar da aka bada.
Eh, wata tambaya ce? Wata tambaya ce?
Tambayar da yake ya ce kamar da ake topic ɗin da ake akai cewa akwai wani malami, wai akwai wani sahabi da suka wuce a baya ko wani da ya faɗi wannan maganan cewa bana neman taimakon manzon Allah ko bana neman kaza.
Eh, ai na bashi ansa, amma kuma bari in kara maka kai ma, tunda kai ma ka zo, ya kamata a ce tunda ka maimaita tambayan ne. Nana Aisha, hadisin ya zo a cikin Bukhari da Muslim, a lokacin da ayoyin barrantar da ita wato ya suka auku, a lokacin da aka samu aka saukar da ayoyi, mahaifiyarta ta ce tashi ki je ki gode wa Annabi Muhammad, ta ce ba wanda zan gode ba, zan gode masa ba, Allah shi kadai zan gode.
Ehe. Ehe. A ita to yanzu gode wa Allah, ita ta ce ne ita ba ta neman taimakon manzon Allah.
Cewa ta ba za ta gode wa kowa ba sai wa Allah, ba za ta gode wa Annabi Muhammad ba.
To shi ya tambaye ka ne akan ba ta gode wa manzon Allah, ba ta gode wa manzon Allah, ko ya tambaye ka ne?
Eh, ai
Ka ba shi wancan amsa, in babu ka ce
in dai wannan ansan ne, ai in dai wannan ansan ne, ka ji tambayan da na masa cewa ne idan har yana neman wannan ansa, tsaya mana ka ji.
a to ai wannan tambaya da aka wanda ya maka tambaya kai ka ba shi amsa.
Kana da sahabi ɗaya, tsaya mana ka ji, kana da sahabi ɗaya, kana da sahabi ɗaya da ya roki Annabi bayan mutuwansa ya nemi agajinsa.
Yanzu kai
A'a, ai kai ma tambaya na maka a matsayinka da kai, ai yanzu kai ba, ai yanzu kai ka zo mukabala ne a matsayinka akwai
a kai ka tambaye ni, ni ne da danka nake sauraron ka, nake so in ji amsan abin da kake dora mutane a kai.
na ba
Shin ka ba shi wasu amsan mana ko ka ce baka sani ba kawai babu
yanzu kai ne mai tambaya, ai an sakan na baka, sai dai ka ce kai a san zuciyanka bata maka ba.
yanzu ni tambaya na ɗaya ne, ita ne ta na wancan saboda ban ji amsan ta ba. Kami in baka wancan ka bada wancan amsan mana. Shin akwai wani sahabi malami na ƙwarai da ya ce ba na
Kar ka bata mana, kar ka bata mana, kar ka bata, kana ji malam, kar ka bata mana lokaci, kar ka bata mana lokaci.
ya kan bata lokaci? Kai ma kana da kace kan bata maka lokaci.
Ansa jayyid. Insha Allah muna nan muna ci gaba da ɗaukan tambayoyi idan akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani. Wannan jahilci ne ka zo ka ce wai ai kawo maka wani sahabi wai da ya ce ba ma ne. To yanzu duk ayoyin da na kawo da duk annabawa da na kawo da suke neman agaji. Na bari mu ɗauki kira na gaba.